Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum. Za ku kalli labaran Matashiya TV tare da ni Khadija Ahmad Tahir. Farko ga muhimman kanin labaran. Jam'iyya mai mulki a Najeriya APC na gudanar da taro domin fitar da ranar da za a yi babban taron ta na ƙasa. Tsohon gwamnan jihar Kano Sanata Rabi'u Kwankwaso sun kafa sabuwar ƙungiyar siyasa a Najeriya. Mazauna ƙauyen 'Yar Katsina a jihar Zamfara sun buƙaci jami'an tsaro su ceto mutanen da 'yan bindiga suka yi garkuwa da su. Jami'an tsaron hukumar kare fararen hula huɗu ne suka rasa rayukansu a sanadiyar wata nakiya da wasu nakiya da suka taka a jihar Niger. Kanin labaran kenan, sai ku biyo mu domin kallon cikakkun labaran. A yau muna Talata 20 ga watan Rajab shekara ta 1443 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 22 ga watan Fabrairun shekara ta 2022 miladiya. Tsohon shugaban ƙasar Najeriya Olusegun Obasanjo ya bayyana wa dattawan Najeriya cewa bai kamata su ƙi baiwa matasa damar tsayawa takarar shugabancin Najeriya a yayin babban zaɓen shekara ta 2023 mai zuwa. Obasanjo ya bayyana hakan ne a yayin taron gidauniyar Murtala Muhammad a jiya Litinin. Ya ƙara da cewa a yanzu a Najeriya matasa su ya fi cancanta da su mulki ƙasar akan dattawa. Obasanjo ya ce ya kamata dattawan Najeriya su haɗa kai da matasa wajen ganin sun ba su ilimi da za su samar wa ƙasar ci gaba. Olusegun Obasanjo ya ce a halin da Najeriya take ciki a yanzu matasa ne kaɗai za su iya kawo sauye-sauye a cikinta matuƙar sun mulki ƙasar a shekarar 2023. Jam'iyya mai mulki a Najeriya APC ta gudanar da taron domin tsayar da ranar da za ta gudanar da babban taron ta na ƙasa. A jiya Litinin ne dai jam'iyyar ta APC ta bayyana cewa ta ɗage babban taron ta wanda a baya ta ce za ta gudanar a ranar 26 ga watan Fabrairun da muke ciki. Bashir Ahmad shine wanda ya kasance hadimin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya wallafa sanarwar a hakan a shafinsa na Twitter. Bashir ya ƙara da cewa gwamnan jihar Kebbi shine ya bayyana hakan bayan kammala ganawar da suka yi da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a fadarsa da ke babban birnin tarayya Abuja a yau Talata. Tun a yammacin jiya Litinin ne gwamnonin suka yi ganawa a tsakaninsu kuma ba su bayyana wa manema labarai komai ba dangane da ɗage zaɓen jam'iyyar da suka yi. Sannan sun bayyana cewa sai sun gama kammala ganawa da shugaban Buhari sannan su tsayar da ranar da za a gudanar da zaɓen. Rundunar 'yan sandan babban birnin tarayya Abuja sun bayyana cewa sun gurfanar da wani matashi mai suna Mamman Aminu a kotu wanda take zargi da satar kujera a wata makarantar firamare. Tun da farko 'yan ƙungiyar sa kai ne ta Bijilanti suka kama matashin sannan suka gurfanar da shi a gaban kotu, suka gurfanar da shi a gaban 'yan sanda domin faɗaɗa bincike. Matashin da ake zargi ya musanta zargin da ake masa. A yayin shari'ar, alƙalin kotun ya bayar da belin wanda ake zargi a kan kuɗi naira 100,000 tare da mutum ɗaya wanda zai tsaya masa a yayin shari'ar, inda kotun ta ba da umarnin a ci gaba da tsare matashin har sai an cika sharuɗɗan da aka saka kafin bayar da belinsa. Alƙalin kotun ya ɗage sauraron shari'ar zuwa ranar 23 ga watan Maris mai kamawa domin ci gaba da shari'ar. Masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon labaran ne daga ɗakin yaɗa labarai na Matashiya TV. Kuma za ku bayyana mana ra'ayoyinku akan namba 08096399266, ko kuma ku bibiye mu a shafukanmu na YouTube Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya, Facebook Mujallar Matashiya. Bari mu karɓi wannan saƙo.
Sunana Dr. Ashir Tukur Inuwa.
Sunana Nasir Salisu Zango.
Sunana Asma'u Sadiq, wadda kuka fi sani da Baby Nice.
Ina son na sanar da ku al'umma kan cewa kamfanin mujalla ta Matashiya
ta fara sayar da fom na samun ƙwarewa a ɓangaren ɗaukar hoto mara motsi, wato still picture, Da hotuna masu motsi wato bidiyo.
A farashi mai rahusa wato ₦2,500.
Ku mallaki naku
domin ƙwarewa a waɗannan ɓangarori da aka lissafa.
Mun shirya muku darussa daban-daban ta yadda za ku zamto ƙwararrun masu ɗaukar hoto ko kuma bidiyo.
A mujallar Matashiya ne kadai za ku samu ƙwarewa tare da baku takardar shaida bayan kun kammala samun horo na tsawon watanni 3. Za ku iya samun fom ɗin a ofishin mujallar Matashiya da ke lamba 1 ba kan titin France Road a Kanon Dabo akan ₦2,500 kacal. Sannan ku yi rijista domin samun ƙwarewa a waɗannan ɓangarori. Domin ƙarin bayani za ku iya kiran lamba 08096399266.
Albashirinku masu kallo da sauraro, muna sanar muku da sabon tsarin tallata hajar ku cikin sauƙi a gidan rediyo da ma talabiji, kai har ma da sauran kafofin sadarwar intanet. A bisa doron ƙawance tsakanin mujallar Matashiya da Aminci Rediyo. Sauti raɗau-raɗau, hoto fes-fes, bidiyo tangararan domin tallata hajar ku ko kuma ɗaukar nauyin shirye-shirye. Ma'aikatanmu a shirye suke domin gamsar da ku ga kayan aiki na zamani tare da aiki da ƙwarewa. Sabon tsarin zai ba ku damar tallata hajar ku a cikin sauƙi domin inganta sana'o'inku. Ina 'yan kasuwa, masu kamfanoni, 'yan siyasa da sauran mutane da ke ɗauke da sanarwa ta musamman domin al'umma, to ga dama ta samu ta yadda za ku tallata hajar ku cikin sauƙi ta hanyar sauraro ko kuma kallo da ma hotuna har ma da rubutaccen bayani. Ga wani takaitaccen bayani daga sashen kasuwanci na Aminci Rediyo.
Muna muku barka da zuwa sashen tallace-tallace na tashar Aminci Rediyo. Tsarukanmu kamar yadda aka saba tsarika ne masu ƙayatarwa kuma masu sauƙi da rahusa, tare da saka muku su a cikin shirye-shiryenmu ingantattu, shirye-shiryenmu masu tarin masu sauraro. Ko me da ya shafi ake tallatawa a nan wannan sashi, muna yin iya bakin ƙoƙarinmu wajen ganin mun yi maka shi yadda al'umma za su gamsu da irin hajar da kake tallatawa, kuma na tabbata Matashiya ma shaida ce akan wannan sashi namu.
Ƙofar mu a buɗe take ga masu ƙananan sana'o'i da sauran 'yan kasuwa domin inganta sana'o'inku tare da samun gwaggwaɓar riba. Hakan zai kasance ne bayan kun tuntuɓi sashen kasuwancin ƙawance na mujallar Matashiya da Aminci Rediyo ta hanyar samun mu a ofishinmu gida mai lamba 2 kan titin Indifenda a Kanon Dabo, ko kuma gida mai lamba 1 ba kan titin France Road a Kanon Dabo, ko a lambobin wayar mu kamar haka: 08035676142 ko kuma 08096399266. Har ila yau akwai 07085311157. Mujallar Matashiya da Aminci Rediyo mun ɗaura ɗamarar tallata hajar ku a yanayi daidai da zamani.
To barkanmu da dawowa. Tsohon gwamnan jihar Kano Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso tare da wasu jigajigai a siyasa sun ƙaddamar da wata sabuwar ƙungiyar siyasa mai suna The National Movement, wato TNM a taƙaice. Kwankwaso a yayin jawabinsa ya bayyana cewa wasu daga cikin 'yan Najeriya masu son ci gaban ƙasa da abubuwan da suke faruwa ne suka kafa ƙungiyar domin samar da ci gaba da fitar da ƙasar daga halin da take ciki a halin yanzu. Sanatan ya bayyana cewa a yayin babban zaɓen shekara ta 2023 za su karɓi mulki daga hannun jam'iyya mai mulki wato APC. Kwankwaso ya ƙara da cewa da zarar sun karɓi mulkin Najeriya za su ceto ƙasar daga halin da ta faɗa na rashin tsaro da bunƙasa tattalin arziki. Sanatan ya sha alwashin samar da ci gaba muddin suka samu nasara a zaɓen shekarar 2023 na gaba. Mazauna ƙauyen 'Yar Katsina da ke ƙaramar hukumar Bungudu a jihar Zamfara sun buƙaci jami'an tsaron yankin da su kai musu ɗaukin gaggawa bisa garkuwa da wasu 'yan bindiga suka yi da wasu mutane da dama, ciki har da mata da yara a ƙauyen, inda suka shafe tsawon kwanaki 18 a hannun 'yan bindigan. 'Yan bindigar sun kai harin ne a ƙaramar hukumar Bungudu da ke jihar ta Zamfara kuma suka yi garkuwa da mutane da dama. Rundunar 'yan sandan jihar ta Zamfara ta bayyana cewa ba ta san adadin mutanen da 'yan bindigar suka yi garkuwa da su a garin ba. Rundunar ta bayyana cewa tana ci gaba da ƙoƙari wajen ganin ta ceto mutanen da 'yan bindigar suka yi garkuwa da su. Wasu jami'an tsaron kare fararen hula na Civil Defense huɗu sun rasa rayukansu bayan da suka taka wata nakiya da mayaƙan Boko Haram suka binne a kan hanyar a jihar Niger.
Jami'an tsaro na Civil Defense sun gamu da ajalin nasu ne a yayin da suke gudanar da sintiri a kan hanyar ƙauyen Galadiman Kogo da ke jihar Niger a jiya Litinin. Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar ya bayyana cewa direban da ke jan motar ne kaɗai bai rasa ransa ba, amma ya jikkata sosai inda yake asibiti yake karɓar magani. Mazauna garin sun bayyana cewa mayaƙan Boko Haram sun sanya nakiyar ne domin hana jami'an tsaro shiga garin don daƙile hare-haren 'yan ta'adda. Ba tun yanzu ba mayaƙan Boko Haram suke kai hare-hare jihar ta Niger tare da satar mutane domin karɓar kuɗin fansa. Jihar Niger na ɗaya daga cikin jihohin da suke yawan samun hare-haren 'yan bindiga da 'yan ta'adda a arewacin Najeriya. Duka-duka anan muka kawo ƙarshen labaran. A madadin edita Abubakar Murtala Ibrahim, sai wanda ya sada da ku Ahmad Murtala Ibrahim, sai ruwa abokiyar aiki Amina Tahir Muhammad. Ni Khadija Ahmad Tahir nake cewa mu kwana lafiya.